Kai tsaye yadda hukumar INEC ta ƙasa mai zaman kanta take tattara alƙalman sakamakon shugaban ƙasa, wato na aƙalla jihohi daban-daban daga faɗin tarayyar ƙasa Najeriya. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa sakamakon zaɓe suna ci gaba da fitowa daga jihohi aƙalla wato 30 daga faɗin tarayyar Najeriya. Sannan kuma an kammala zaɓe a aƙalla jihohi 30, kuma an tattara sakamakon zaɓen a yanzu haka. Ku dai ku biyo mu nan don samun sakamako sahihi da ɗumi-ɗuminsu daga jihohi daban-daban a faɗin tarayyar Najeriya, wanda hukumar INEC ta ƙasa wato take sanarwa a cibiyarta na tattara sakamakon zaɓe. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Da farko dai za mu fara da ƙaramar hukumar Ilejemeje na jihar Ekiti. Sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da ƙaramar hukumar wato Ilejemeje ta jihar Ekiti, APC na da 4,599, sai LP tana da 97, sai NNPP tana da 3, sai PDP tana da 2,662. Sai sakamakon zaɓe daga ƙaramar hukumar Oshogbo, adadin masu rajista shine 141,731. Adadin masu zaɓe da aka tantance shine 52,810. Jam'iyyar A tana da wato 59, sai AA tana da 10, AAC tana da 34, ADC tana da 292, ADP tana da 100, APC tana da 27,474, sai APGA tana da 55, sai APM tana da 12, sai APP tana da 10, sai BP tana da 21, sai LP tana da 2,937, sai NNPP suna da 50, sai NRM tana da 30, PDP tana da 19,085, sai PRP tana da 19, SDP tana da 19, YPP tana da 26, ZLP tana da 91. Tinubu ya lashe ƙananan hukumomi 10 a jihar Ekiti. Bola Ahmed Tinubu na APC ya lallasa manyan takwarorinsa na jam'iyyun PDP, LP da NNPP a zaɓen ƙananan hukumomi 10 da aka tattara a jihar Ekiti. Ƙaramar hukumar Efon Alaye wato APC tana da 5,873, sai LP tana da 125, sai NNPP tana da 3, sai PDP tana da 2,521. Sai ƙaramar hukumar Boyin, APC tana da 11,969, LP tana da 245, NNPP tana da 11, PDP tana da 4,178. Sai ƙaramar hukumar Ejero, APC tana da 12,628, LP tana da 3,100 wato 373, 373, NNPP tana da 6, PDP tana da 5,731. Sai ƙaramar hukumar Ikere, APC tana da 11,659, LP tana da 910, NNPP tana da 24, PDP tana da 7,198. Sai ƙaramar hukumar Ese Oron, APC tana da 11,415, LP 497, NNPP 10, PDP 2,734. Sai ƙaramar hukumar Ede Ose, APC tana 11,917, LP 782, NNPP 14, PDP 7,000.
476. Sai ƙaramar hukumar Irepodun Ifelodun, APC tana da 14,265, LP 544, NNPP 24, PDP 5,516. Sai ƙaramar hukumar Ekiti ta Yamma, APC 14,516, LP 391, NNPP 10, PDP 4,318. Sai ƙaramar hukumar Moba, APC tana da 12,046, LP 246, NNPP 11, PDP 5,847. Sai ƙaramar hukumar Ikole, APC tana da 15,465, LP 779, NNPP 11, PDP 10,198. Sai kuma wani labari na daban, shugaban APC na jihar Kano ya sha kaye a mazaɓarsa. Shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Abdullahi Abbas, ya sha kaye a hannun Kwankwaso a mazaɓarsa da ke ƙaramar hukumar Gwale. Polling Unit na 33, Balarabe Haladu Community School, Ciranci, Gwale Local Government, APC 70, NNPP 106. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu, kai dai ka kasance da wannan tasha tamu mai albarka domin kawo maka wato sahihin alƙalman zaɓen wato shugaban ƙasa daga hukumar INEC ta ƙasa mai zaman kanta. Kuma don Allah, idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Mun gode, bisalam.